Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, insha Allahu dangane da karatu da muke akan ɗabi'a. Ba mun yi shiru ba ne ko ba mun ja da baya ba ne, muna nan muna ta binciken abubuwa kuma za mu ci gaba da karatuttuka yadda ya kamata insha Allahu. A yau mun fito mu bayani da ɗan tsokaci ga wanda Allah ya ba ikon saurara. Da farko dai, saboda wannan yanayi na wannan zamani da muke ciki, ga wata aya da muka buga ta, adadin da muka fitar da shi 313 ake kacal, babu yawa. Game da yara masu yawan ɗauke da wanda ba sa mai da hankali a gurin kasuwancinsu, wannan abu biyun kawai. Mai ɗauke-ɗauke ana tofa ta a ruwan Zamzam 313, a sa garwashin wuta ya sha a tsaye da niyan Allah ya hana shi taɓa kayan wani. Sannan bayan wannan kuma, bayan mai ɗauke-ɗauke, to sai kuma ɗayan da muka yi bayani, shi ma haka dai yadda wannan ya yi ta 313, shi ma haka zai yi ta. To saboda haka mutum biyun nan su ne za su yi amfani da ita insha Allahu, da wanda ba sa mai da hankali gun kasuwancinsu suna wasanni, da kuma waɗanda su suna ɗauke-ɗauken kayan mutane ko na iyaye ko na jama'a. To ga ayar ita ce can in ka duba cikin suratul Maryama alaiha salamu. Makiyatun waya tis'un wa tis'una aya, ina ga masu huɗu ne a Qur'ani in ji masu harji ko? To wannan aya ita ce fatakhazat min dunihi hijaba. Ko min dunihim hijaba. Saboda haka ana karanta ta ƙafa 313. Inda gyara ka gyara, saboda Alƙur'ani kitabun azizun ne. Dama mafiya yawa masu yawan kawo shi sun fi ɓata shi. In ka ji da gyara ka gyara, ka dai gane me nake nufi ka ɗauka. Fattakazat min dunihim hijaba. Iya nan za ka ɗauka. Saboda haka ana karanta ta 313. Sannan maganganu da ake ta fama a kansu ana yaɗa su. Ana yaɗa su, ana faɗakarwa a kansu. Waɗanda yake waɗannan maganganu sun taɓa mutunci na ma'aiki. Dama akwai wasu mutane tun lokacin manzon Allah yana raye, musulmi ne amma ba su yi imani da musuluncin ba, su ne Allah ne da kanshi ya kira su munafukai. Ka duba kissan idza ja'akal munafiquna. Allah ya saukar da ita a lokacin da munafukai suka zo wurinka ya Rasulullahi. Qalu nashhadu innaka rasulullahi. Lalle za su ce fa sun shaida kai ma'aikin Allah ne. To Allah sai ya ce wallahu ya alamu, shi Allah ya sani. Allah ya san innaka la rasulu, ai kai ma'aikinsa ne, ba sai sun shaida ba. Kaga akwai me? Akwai gilli a cikin zuciyarsu. Sannan Allah ya ƙara cewa wallahu ya shahadu innal munafiqina, lalle wannan shaida wadda munafikai suke wa manzon Allah lakazibu na ƙarya suke. Allah ya gane munafincin ku a gurin soyayyar manzon Allah, akwai ta gurin da za ku fice. Sannan duk haƙuri irin na manzon Allah ya roƙan musu gafara, ya san munafikan ne. Sai Allah ya ƙara cewa a wani guri a cikin ayar duka, sai Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, domin inna Allaha la yahdil qaumal fasiqi. Wani guri Allah ya ce la yahdil qaumaz zalimi. Allah ya san su azzalimai ne, shi yasa manzon Allah sai Allah ya ce kada ka roƙan musu gafara. Kaga saboda tausayi irin na manzon Allah, ya san sun munafunce shi, amma Allah na roƙa, annabi na roƙa musu gafara Allah saboda tausayi. Sai Allah ya ce to daidai ne ya Rasulallahi, ko ka bar su haka ko ka roƙan musu gafara, Allah ya san sun munafunce ka, Allah ba zai gafarta musu ba. Sannan can wani guri a cikin fa ayar duka dan Allah yake ya nuna maka kai munafiki ne, sai ya ƙara cewa humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulallahi hatta yunfadu. Allah ya ƙara gaya mana cewa su suke cewa kada ka je ka ci da almajiran manzon Allah, ma'ana sahabban shi waɗanda suke tare da shi, saboda haka kada ka je ka ciyar da su, kar a je a ciyar da su hatta yunfiquna, har sai sun watse gabaki ɗaya. To saboda haka kaga wannan duka fa magana ne akan wa? Akan munafiki. Ka gani? Humul lazina takazuwa humul, su ne waɗanda Allah yake magana akan su, waɗanda su suke cewa kada a je inda almajiran manzon Allah suke a ci da su, hatta yunfaduna, har sai sun watse, watakila ko saboda yunwa in ba a ci da su ba. Sai Allah yake cewa kai munafiki, walillahi kaza'inu samawati wal ardi, amma sai dai walakinnal munafiqina la yafqahuna, wani gurin la ya'lamuna. To saboda haka shi munafiki a jikin shi baya ji cewa In ya ma munafunci ko ya zo ya yi wa annabi maƙarƙashiya, Allah zai tona. Allah yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka ku daina damuwa, manzon Allah, Allah ya san manzansa ne, gashi ya shaida mana. Kuma ya gaya mana ga maganganun da suke gaya wa mutane, kar su taimaki hanyar annabi, kar su taimaki hannun ma'aikin Allah har sai sun watse. To har yanzu bari san su ne muke ta fama da su. Wani guri kuma sai Allah ya ce wa manzon Allah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, sai ya ce wala taqum ala qabari. Domin me? Innahum kafaru billahi. Waɗannan faɗin musulmi ne. Saboda haka dukkanin wani hujjoji Alƙur'ani ya kawo mana, ya bayyana mana. Don haka ya daina ɓata muku rai don mutum ya fito, ku ƙyale shi. Kuma wani da ya fito yana cewa wai me yasa in an zagi Allah musulmi ba sa mai da hankali sai in an zagi annabi? To ai in an zagi annabi, ka je ka duba tarihin Qur'ani, duk inda aka taɓa annabi Allah yake kare shi saboda kishin shi da yake. In ba dan kishin manzon Allah ba, ai da ba mu kawo haka ba. Dan uwana, ka je ka sake tunani akan manzon Allah. Soyayya ta annabi babu inda ba za ta kai ka ba duniya da lahira, dan lahiran ma dan shi aka yi ta. Saboda haka wannan ayoyi sun ishe mu hujja, kowa ya je ya duba ya gani. Babu inda Allah bai bai musu da raddi ba. Akwai irin waɗannan ayoyin sun kai kusan misali 100, za mu dinga zuwa muku da su daki-daki. Saboda haka za mu dakata a nan, ƙarshen karatun namu kenan. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kan harafi wannan satin da za mu shiga insha Allah.